A yanzu a duniya, ba wai a addini ba, a duniya ma ba a nasara sai da haƙuri da kuma jajircewa. In ka ɗauki rayuwar fiyayyen halitta dukkaninta, za ka ga tana ta ɗauki haƙuri da jajircewa, ko in ce jajircewa da haƙuri. Shekaransa 13 a garin Makka, a cikin tsangwama da zagi da walaƙanci da baƙar magana, yana sallah ana sa mahaifar raƙumi a kansa. Iyalansa su zo suna tunkuɗa mahaifa ɗin a kansa. Sahabbansa irin su Ammar bin Yasir radiyallahu anhum ana musu azaba iyakar azaba, har a kai matakin da a ɗaura doki a hannun mutum ɗaya a nan, a ɗaura ɗaya a nan, a kora wannan dokin ya dama, wannan ya hagu, don a ɓalla mutum gida biyu. Fiyayyen halitta ya wuce ana musu azaba, ya kalli irin Ammar bin Yasir yana: "Sabran ya ala Yasir, fa inna mau'idakumul janna." Ku yi haƙuri ya iyalan Yasir, makomarku aljanna. Dukkan rayuwar sahabbai in ka duba gabaki ɗayanta shine jajircewa akan da ƙoƙari da haƙuri, jajircewa da ƙoƙari, sai na biyu haƙuri da juriya. Dukkan rayuwar sahabbai haka ne. Ka duba hijira da suka yi daga Makka zuwa Madina, suka bar mahaifarsu, garin iyayensu, garin yan uwansu, suka tashi takanas ta Makka suka koma Madina suka zauna, suka koma suka zama baki, suka shata filaye, suka sake sabon gidaje suka zauna. Wasu suka samu taimakon Al'ansar irin Sa'ad bin Rabi'a da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhum da makamantansu. Dukkan rayuwa, a lahira kake nema kai nasara, a duniya ne, dan uwa, sai ka riƙe ababe biyun nan. Na farko, ka zama mai jajircewa wanda kake mai ƙoƙari akan neman duk abin da zai taimake ka. Na biyu, ka zama mutum mai haƙuri da juriya. Duk wanda ka ga an cewa ne da haka ne. Duba magabatanmu tun daga irin su Imamul Bukhari, gabanin su irin su Imamu Malik, dukkan rayuwarsu shine mai jajircewa akan yin abu duk wahalansa, da yin haƙuri da juriya a rayuwa. Wasunsu marayu suka tashi, irin Imamul Bukhari rahimahullah, irin Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ya tashi maraya a irin garuruwan nan a da babu fanka, babu AC, babu kaza, babu kwamitin marayu, kuma ya zama mutum irin su. Ai kasan an jajirce kuma an yi haƙuri da rayuwa. A wannan society mai mahaifi ma yayi ya kare, bare wanda bayi da shi. Duba Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, irin wahalan da ya sha a rayuwa ya jajirce. Lokacin da yake neman ilimi, sana'arsa fa shine gyaran agogo. Wannan agogon da kaga ake yi, shi yake gyarawa, mai gyaran agogo ne. Shi yasa ina tunƙaho na ce ni tela ne. Ina jin daɗi har a yanzu na ce ni tela ne. Alhamdulillah, ita sana'a ba kaskanci ba ne. Gyaran agogo yake, amma ya tashi ya jajirce, ya yi haƙuri da kuncin rayuwa, ya je ya awoyi a shago ya gyara agogo, ya ɗan samu kuɗi, ya yi cefane ya ba wa iyalansa. Yana kammala sai wuce Almaktabatu Zahiriya. A wace ƙasa? Eh, a Syria. Ita ce maktaba, public library na farko da ake buɗe mutane su shiga ciki su yi karatu, wajen shekaran ta 200 da yan kai. Zai je ya yi awa 10, awa 12 yana karatu a ciki, har ya kai matakin da sai dai ya zo gida ya ga iyalansa, a can yake kwana yana bincike akan hadisi. Har aikinsa ya kai matakin da ya fara zuwa Saudiya, har jami'ar Musulunci suka ga irin ta hakikin hadisin, aka ce a nemo shi ya zo ya karanta. Bai da digiri, bai da masters, bai da PhD, aka ce ilimin ka ya kai ka karantar. Ya zo ya karantar a University of Madina. Irin su Bin Baz rahimahullah ba su yi PhD ba, amma ɗaliban su ma in za ka irga professors a duniya sun fi guda 1000. Irin su Ibnu Uthaymin rahimahullah ba su yi PhD ba, amma su sun wuce su yi PhD. Su malaman masu PhD ne, malaman professors ne. Ba wai sai sun riƙe certificate ba, a'a, su suke karantar da wanda suke ba da certificate din. Kuma duk wanda fa kaga ko a yau ya yi karatun Ƙur'ani, an ce maka gwaniwa ne ko arammawa ne, kai kake ga abin yake burge ka, amma in ya gaya maka wahalar da ya sha a rayuwa da haƙuri, a yanzu wani lokaci sai ka ji daga nan ka ce, "To, na ma haƙura da karatu." In ma baka fara ba, ka zama malalaci, ka ma haƙura. Wata ran aran ma ka nemi lokaci ka ga musu wahalar haddan Ƙur'anin da ka sha. Yanzu yana karatun muna ta haka muna jin daɗi. Ba fa haka kawai abin ya zama ba. Kar ka ga wai yana yin nan ka ga tilawa ta zauna Ga kiyaye ƙa'idodi, ga kira'o'i, yau a muku kira'a kaza, gobe gabanin na iso a yi kaza, jibi a yi kaza. Kullum ba haka ake ta yi ba? Kai ka ɗauka kawai abin ya samu? Ko karatu da ake na zamani, ka je a koya maka asatirul awwalina, kana history ko na abu, sauƙi yake da shi? A baka carry over, a baka wahala. Haka kawai malami sai ya tsane ka a jami'a, ba laifin da kai, yayi ta dankara maka tsiya, kuma dole ka haƙura, kuma kai ta bada haƙuri. Wani ma tun baka yi exam sai kalle ka ce ya ba wani carry over. In babu jajircewa da haƙuri, za a yi karatu? Ko takardar duniya da ake zuwa karatu a yi diploma ko NCE ko digiri, in ba haƙuri ba a yi, balle haddan Ƙur'ani. Shi yasa duk wanda kaga an ce wane ne, a karatu ne, a sana'a ne, a kasuwanci ne, a harkar mulki ne, ko me ka gani, in kaga mutum yayi nasara, ba ka raba abu biyu: jajircewa, ƙoƙari tukuru, sai kuma na biyu, haƙuri da juriya.